To, barkanmu da zuwa bidiyo na biyu a cikin customization na YouTube channel namu. Idan kun gani a baya, mun yi customizing na YouTube channel namu kamar yadda kuka sani. Don haka gashi nan, ga information da muka sa a can a baya. To yanzu kuma za mu ci gaba da shi, inda za mu koma mu dawo wannan customization ɗin. Sai mu zo nan mu ce customize channel. Idan ya buɗe, zai kai mu inda za mu ci gaba da customization ɗin kamar haka. Kun gani, ga inda muka zo muka yi aiki a kai, basic information. Don haka yanzu kuma inda za mu tafi, sai mu tafi mu dawo nan ɓangaren hannun hagu inda ya ce settings, sai mu je mu shige shi. Idan muka shiga settings, zai kawo mana wannan fuska. A nan abin da za mu yi, inda ya ce default unit, za mu bar shi a kan dala. Sai a nan kuma inda ya ce channels, idan muka shige shi za mu gani ya kawo wasu ababai guda uku. Na ɗaya ya ce basic information, na biyu ya ce advanced settings, na uku ya ce feature eligibility. To don haka a nan za mu fara da wannan basic information ɗin. A ƙarƙashin shi za mu ga inda ya ce country of residence, wato inda YouTube channel naka, ƙasan da YouTube channel naka yake. Idan kana Najeriya, sai ka yi clicking nan ka duba, sai ka shiga. Mu je mu yi clicking mu nemi inda Najeriya yake. A nan sai mu shige shi, Najeriya, kaga gashi nan. Sai kuma a nan inda ya ce keyword, wannan keyword ɗin tana alaƙa ne da abubuwan da mutane suke zuwa su rubuta a cikin YouTube domin su nemi wani video dangane da abubuwan da suke so. Don haka wannan keyword ɗin zai zama kamar nawa, sai in ce how to create a WordPress website. Ka gani, wannan jimla ne cikakkiya wadda mutane za su nema. Sai in sa a nan, in sa comma. Idan na sa comma, gashi nan, sai in ce learn how to create a website with WordPress. Shi ma ka gani ya sha bamban da na farko. Haka sai in sa a nan, sai in sa Elementor. Wannan wata dama ce wadda mutum zai iya buɗe website ba tare da ya yi coding ba. Sai in sa comma, magana ya ƙare a nan. To kai ko ke, abubuwan da za ku riƙa sawa a nan, idan misali kamar bidiyoyi ne wadda za ku riƙa yi na gyaran waya, sai ka sa how to repair your phone a nan, ko kuma wasu ababai makamancin haka. Insha Allahu za mu yi bayani sosai akan wannan keyword ɗin. Don haka daga nan sai mu tafi inda ya ce advanced settings, sai mu shige shi. Idan muka shigo shi, zai kawo mu wannan fuska, wannan audience ɗin nan zai kawo mu. Akwai wata rubutu a nan da ya ce, "Do you want to set your YouTube channel as made for kids?" Ma'ana shine wai wannan YouTube channel naka ɗin nan da kake buɗewa, da ka buɗe yanzu, ka yi shi ne domin yara? Idan da ka yi shi ne domin yara, sai ka zo nan ka ce yes. Amma idan baka yi shi domin yara ba, sai ka cire shi. Sai ka dawo, akwai wata option kuma a nan, sai ka ce no, set this channel as not for kids. Ma'ana kenan ba wai saboda yara ba ne. Akwai wata option kuma na uku wadda yake nunawa I want to review these settings for every video. Ma'ana cewa a kowane lokacin da zaka sa video akan channel naka, sai ka zaɓa ko na farko ko na biyu ko kuma na uku. To don haka ni barin sa wannan. To duka bidiyon da zan sa, Sai in zo in yi reviewing. Don haka kenan, sai mu je kuma a can za mu gani, za mu je can. Har yanzu dai muna nan a cikin wannan. Sai mu je mu sai save. Muka yi saving, ya riga ya yi saving mana abin da ya dace a ciki. Don haka insha Allahu zan sake ganin ku a wata video kuma wanda za mu je mu yi setting na wato abin nan namu, email account namu da kuma channel namu, saboda mu sa mata security mai ƙarfi. To sai na gan ku a wata bidiyon kuma.